Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa kashi na 87 na marubuciya Aisha Abdullahi. A can ɓangaren Hindu kuwa sosai ta saki jikinta tare da cire tsoro da fargaba. Ganin an ɗibi kwanaki da aurensu. Kana ko da wasa Dr. Kamil bai yi yunƙurin yi mata komai ba. Hakan ya sa ta nutsu ta cire tsoro. A nashi ɓangaren kuwa ganin yadda ta tsorata da shi ne ya sa ya ja ta a jikinsa har ya cire mata tsoro. Yau ma kamar kullum zaune suke a kan one-seater. Tana saman ƙafar shi bayan sun idar da sallar isha'i a hankali ta kalle shi tare da shafa sajensa, kana cikin sauke numfashi take faɗin, "Dakta, wai ni kam ina Abid ne? Na yi zaton za a kawo min shi ya riƙa taya ni hira." Sumar kanta ya shafa kana ya motsa leɓɓansa tare da cewa, "Yana nan, ya kamata ki sama mashi ƙani." Ware manyan idanuwanta ta yi kana ta ce, "Ya yi wuri fa dakta, duka-duka nawa nake?" Hannu ya sake sawa ya shafo fuskarta kana ya ce, "Za ki iya mana, baki ƙarama ba, ki bari a gwada ki gani." Ɗan tura baki ta cikin shagwaɓa ta cusa kanta a ƙirjinsa. Kana ta ja dogon numfashi, muryar ta cike da shagwaɓa tare da cewa, "Ni dai ba zan iya ba da zafi." A kasalance ce, "Za ki iya, ba zan miki da zafi ba." Saurin girgiza kai ta yi tana mai lumshe ido ta ce, "A'a, ni dai ba zan iya ba." Maganar ce ta maƙale sakamakon haɗe bakinsu da ya yi waje ɗaya. Sannan a hankali suke amsawar saƙonni daga junansu. Daga ƙarshe dai ɗaukar ta ya yi bedroom da ita. In taƙaice muku da zance dai sai da ya mai da ita cikakkiyar mace a wannan daren. Ita kan ba ihun da ba ta mai ba, "Wayyo Ummu, wayyo ya Imran, dakta zai kashe ni, ku taimake ni zan mutu." Ko kaɗan kam Dr. Kamil bai san ma tana yi ba, gaba ɗaya duk kalar roƙon da yake mai sai da ya biya buƙatarsa tukunna. Bayan wani lokaci ya kai ta toilet ya mata wankan tsarki, duk wani taimako da ya kamata ya yi mata a matsayinsa na likita sai da ya bata. Kwanciya ya rungume da ita bayan ya canja mata kaya da bedsheet, kuka ta sanya tare da cewa, "Ni ka kai ni wajen Ummu, ba zan zauna ba." Cike da rarrashi ya ce, "Dan Allah ki yi, idan na kai ki da wa zan zauna, dan Allah ki yi haƙuri." Kuka ta ci gaba da yi mishi akan ba za ta zauna ba sai ya maida ta. Da ƙyar ya iya rarrashinta ta daina kukan. Sai da ya tabbatar ta yi bacci kafin shi ma mai bacci mai daɗi ya ɗauke shi. A can ɓangaren Nina kuwa zaune take gefen gadon yayin da kunnen take maƙale da waya. Idanunta na zub da hawaye kusan minti 3 a haka kafin cikin shekar kuka ta ce, "Maryamu, wai da gaske ne? Da gaske ne don Allah ya Abdallah shi ne mijina? Da ya Imran fa aka ɗaura min aure." Dariya mai sauti Maryam ta sanya kana ta ce, "Ikon Allah, ji wata tambaya. Sai ka ce wacce ta tashi daga kan huɗu." Ta gyara zamanta tare da ci gaba da cewa, "To wai ke dama har yanzu kallon wasa yake yi wa auren ko? To ma wai me abin kuka bayan shi kike so kuma an ɗaura miki shi kad gaba ɗaya haƙƙinki yana kansa. Ya Imran kuwa shi ne ya ba da shawarar yin hakan." Cikin raunin murya Nina ta gyara zama wayar a kunnenta kana ta girgiza kai tare da cewa, "To amma dama tun farko kun san da sa Abdallah za a ɗaura min auren shi ne ba ku sanar da ni ba, ai wannan kamar munafurci ne." A wannan karan dariya sosai Maryam ta sanya kana ta ce, "Ikon Allah, lallai Sista Nina, to waye zai munafurce ki bayan ke kika nuna ba kya son Yaya Imran, Yaya Abdallah ke so, kuma bayan an baki shi ki zo kina ƙananan maganganu." Cikin sauri ta katse ta da cewa, "To shi wannan ɗin na faɗa muku son shi nake?" Kai Maryam ta gyaɗa kamar tana gabanta ta ce, "Eh, baki faɗa mana ba, amma alamomi sun nuna baba da Yaya Imran da kansu suka ganki a lokacin da yake yi wa Sir Abdallah kuka kan cewa ba kya son auren.
Da farko sun yi zaton akan boss kike, sai daga baya suka fahimci bindi kike so. A take ta wani zare ɗaure fuska tare da faɗin, "Allah ya sauwaƙe, ai gwara ya Imran so dubu. Shi fa baya ɗaga min murya balle ya hantare ni, amma shi yaya Abdallah ya mai da fuska ta abin dukan shi, kullum cikin mari na yake." Maryam na gyara zama da cikinta da ya fara fitowa ta ce, "Ke ce yake abin da zai mare ki, idan kika bi shi a hankali tsaf zai lallaɓa ki kamar ƙwai saboda yana son ki." Siririn tsaki ta ja tare da faɗin, "Tabɗijan, wallahi babu wani sona da yake, kuma ni ma ba na son shi." Maganar ce ta maƙale ganin alamar inuwa a kanta, cikin sauri ta ɗaga kanta. A take zuciyarta ya buga da wani irin ƙarfi, ganinsa tsaye ya harɗa hannunsa a ƙirji, fuskarsa babu annuri ko na misƙala zarratin. Kafin ya matsa dab da ita ya zare wayar daga kunnenta ya kashe. Cikin wata dakakkiyar murya mai cike da izza ya furta, "Biyo ni." Jiki na rawa ta miƙe tare da haɗiye wani yawu mai masifar ɗaci, kana ta ɗauki mayafinta ta sanya gefen kafaɗarta. A lalace ya kalle ta cikin tsawa da hargagi ya ce, "Ba na son shashanci da rashin sanin ciwon kai. Idan ke baki san kima da darajar aure ba, to ni na sani, maza ki gaggawar sanya hijabinki. Ba ku da aiki sai nuna tsiraici, a ganin ku shi ne wayewa. To me akuya me ta samu wajen nuna tsiraici?" Uffam bata ce masa ba duk da sosai kalamansa suka daki zuciyarta. A hankali ta buɗe zip inda tulin kayanta ke ciki, kama daga lace, shadda, atamfa, abaya material, sleeping dress, hijabs, mayafai da dai sauransu. Kana ta ɗauki baƙin hijabi mai face mask ta sanya. A yamutse ya kalle ta kana cike da gadara ya furta, "Canja shi." Saurin kallonsa ta yi, murya na rawa ta ce, "Menene laifin wannan ya?" Hannu ya ɗaga mata cikin wata fusatacciyar murya ya ce, "Oh, tambaya kike? To ki sani umarni nake baki ba shawara ba, ki gaggawar canjawa." Lokaci ɗaya hawaye ya shiga bin kuncinta, ta lura rigima yake nema da ita. Ƙafa ta shiga bubbugawa ba tare da ta kalle shi ba, kuma bata canja hijabin ba. Wani kallo ya mata tare da ratsa gefen zip ɗin ya buɗe tare da ɗauko wani normal hijab maroon kala ya miƙa mata. Zumbura baki ta yi kana ta karɓa ta sanya, har ƙasa ya saukan mata, babu walwala tare da shi ya furta, "Wuce mu je." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ina za mu je?" Kallon da ya mata ne ya sa ta shiga gaba yana biye da ita. Sai da suka je ƙofar falon ya ce, "Goge wannan hawayen. Ba na son munafurci." Ba musu ta sanya bayan hannunta da ke ɗauke da jan ƙunshi ta shiga share hawayen, amma still wani wani na bin wani. Suna fita falon daidai lokacin Mira ta kama handle ɗin falon za ta shiga sashenta. Da alama shigowarta kenan, sanye take cikin wani doguwar riga roba da ya kama jikinta ya kwanta. Daga sama tsuke yake, sannan hannun shi mune da shi yayin da ya ta yafa ƙaramin mayafi a kanta tana taunar cingam, sai sautin ke tashi. Hannu ta harɗe a ƙirji cike da baƙin kishi ta yi wa Nina kallon sama da ƙasa, kana ta mai da idanunta kansa Abdallah, kana ta ce, "Kai kuma salon naka adalcin kenan?" Ta yi kwafa tare da cewa, "Ka yi aure tsawon kwanaki 5 ba tare da na sanya ka a idanuna ba, ko kuma saboda ka auri wannan tsohuwar kilakin naka shi ne za ka shiga haƙƙina. Ina ce da yi bazawara ce ba budurwa ba, bare ka ce sati za ka mata." Cike da gadara ta mai da idanunta kan Nina kana cikin nuna ta da yatsa ta ce, "Ke kuma 'yar matsiyata, karuwa, kilaki, ɓarauniya, 'yar fashi mai siffar aljanu, na da gare ki. Da sannu zan nuna miki sawun giwa ya take na raƙumi." Wani irin kallon mamaki Nina ke binta da shi yayin da hawaye ya shiga ambaliya a fuskarta, kanta ta sunkuyar ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Mira kuwa cike da izza da isgilanci ta ci gaba da faɗin, "Kin san ko wace ce ni?
Ni ce Mira, 'ya ɗaya tilo ga Gwamna Ishaq, sarki ga Sarki Aliyu Ahmad Zaman, sannan uwar gida kuma matarsu a wajen Prince Abdallah. Kana haifaffiyar Maiduguri, girman biyu, tashin cikin gari, 'yar asalin ƙabilar Kanuri. Kin ga kuwa babu wani tashanci ko kuma isa da za ki nuna min. A natse Sir Abdallah ya kalli Nina da har zuwa lokacin idanunta ke ƙasa suna zubar da hawaye, ya ce, "Wuce mu je." Kallonsa ta yi da cikakkun idanunta jin yadda matarsa ta gama yi mata ɗiban albarka kuma bai ce uffam ba. Cikin sanyin jiki ta nufi ƙofa fita daga sashen, zuciyarta na sake gaskata mata cewa tabbas Abdallah baya ƙaunarta. Kai tsaye sashen Ammi suka nufa, yana gaba tana biye da shi, har zuwa lokacin bata daina zub da hawaye ba. A korido da zai sada ka da ainihin falon ya tsaya, ba yabo ba fallasa. Ya ce, "Ki share wannan munafukan hawayen naki. Kada ki sa a yi zaton wani abu na miki." Ba tare da ta furta komai ba ta share hawayen, kana ya buɗe ƙofar, bakinsa ɗauke da sallama. Ami da ke zaune da Gimbiya Aisha suna kallon tashar Sunna TV ta faɗaɗa murmushin fuskarta tare da cewa, "Khadija, sannu da zuwa." A hankali Nina ta saki murmushi tare da zama gefen Ammi kan lallausan kafet da ke shimfiɗe a kan tiles. Cikin sakin fuska Ammi ta kalle ta tare da faɗin, "Ya kika zauna a ƙasa, taso ki zauna a kan kushin." Tana wasa da yatsun hannunta ta girgiza kai tare da cewa, "Nan ma yayi Ammi, na gode." Gimbiya Aisha kuwa rara ta galla wa Sir Abdallah, kana ta ce, "Wato sai yau ka ga damar kawo ta mu gaisa, daga cewa an jima za a kawo ta." Gira ɗaya ya ɗage tare da shafa sumarsa, kana ya ce, "Ba ta jin daɗi ne." Cikin taɓe baki ta ce, "Umma, na ga alama." Cike da ladabi ta gaida Ammi, kana ta gaida Gimbiya Aisha. Ammi sai janta da hira suke. Tun ba ta sakewa har ta fara sakewa yayin da take lura da kallon da Gimbiya Aisha ke mata wanda ya sa ta tsargu. "Anti Indo, wai ina baƙinki ne? Tunda kuka zo ba mu gaisa ba, gwara ma mijinki mun gaisa shekaran jiya bayan mun idar da sallar asuba." Baki ta taɓe kana tana hararar shi ta ce, "Ai baka damu da ku gaisa ba, mutanen da suka zo takanas ta Kano tun daga wata ƙasa zuwa ɗaurin aurenka, amma a ce ka kasa zuwa ku gaisa, gashi har gobe za su koma." Fuska ya ɓata cikin rashin walwala ya furta, "To ba surutu na ce ki min ba." Za ta yi magana sallamarsa Auwal ya katse ta da murmushi, ta kalle shi tare da cewa, "Malam Auwal, kai ne a tafe?" Kai ya jinjina cikin nutsuwa da sanyin murya ya ce, "Wallahi kuwa Anty Aisha, na zo ganin ango ne, don rabona da shi tun ranar Juma'a. Sai dai mu yi waya, wayar ma sai ina kira shi." Ya yi da maganar yana zama gefen Anty Aisha. Kallonsa ya mayar kan Ammi suka gaisa, kana Nina ta gaishe shi cikin sakin fuska ya amsa yana tsokanarta da cewa, "Black Diamond manyan ƙasa, please a kula mana da wannan ɗan saurayin namu." Murmushi ta yi tana wasa da yatsun hannunta. Sir Abdallah kuwa harara ya galla masa tare da cewa, "Lalle yaro, waye ne saurayin bayan mata biyu gare ni?" Sai kuma ya ƙasa da murya ya ce, "Ka jira nan da wata 7 zan ɗirka musu ciki, su haifo min 'yan bibbiyu, ka ga huɗu kenan." Dariya Sir Auwal ya sanya kana ya ce, "Astagfirullah, ka fi ƙarfi na yi iya zaman." Dariya suka sanya kasancewar da ƙarfi ya yi maganar. Ba su daɗe suna hira ba Sir Auwal ya miƙe tare da kallon Ammi kana ya ce, "Ammi, zan tafi, sai an kwana biyu." Kai ta gyaɗa tare da faɗin, "To Auwal, mun gode sosai, ka gaida mutanen gida." Kai ya gyaɗa tare da kallon Sir Abdallah kana ya furta, "Babu rakiya ne?" Lumshe idanu Sir Abdallah ya yi tare da kallon Nina da kanta ke ƙasa kana ya ce, "Na gaji." Baki Sir Auwal ya taɓe, miƙewa Gimbiya Aisha ta yi tare da faɗin, "Rabu da shi, mu je in raka ka ɗan ƙanina." Murmushi ya yi su sai kuma ya ɗaga wa Sir Abdallah hannu kana ya ce, "Ka gani, Anty Aisha na za ta raka ni." Dariya Ammi ta sanya kana Sir Auwal da Gimbiya Aisha suka fita can jikin mota ta raka shi.
Kallon Nina Ammi ta yi cike da kulawa ta ce, "Khadija, ki saki jikinki, na ga kamar kina takure." Murmushi ta ƙirƙira tana wasa da yatsun hannunta ta kalli Gimbiya Aisha da ta shigo kana ta ce, "A Ammi." Kai tsaye jikin firij Gimbiya Aisha ta nufa ta buɗe Fresh ta ɗauko tare da ɗaukan glass cup guda huɗu ta zuba kana ta ɗaura a kan wani madaidaicin plate mai kyau. Ami ta fara bawa kafin ta miƙa wa Nina. Cikin sanyi ta girgiza kai tare da faɗin, "Anty, na gode, a ƙoshe nake." Ware idanu Gimbiya Aisha ta yi kana ta ce, "So ai wannan ba abinci ba ne bare ki ce kin ƙoshi, na lura dai ba ki saki jikinki ba." Cike da kunya ta karɓa kana ta ce, "Na gode." Gimbiya Aisha kuwa zama ta yi gefensa Abdallah take magana da Ammi kana ta miƙa mishi amsaye tare da cewa, "Na gode." Daga haka ya kai kofin bakinsa yana ɗan kurɓa kaɗan yayin da yake lumshe idanunsa jin yadda sanyi ke ratsa haƙoran shi. A hankali Gimbiya Aisha ta kalli Nina da ta shanye tas ta ajiye kofin tare da jingina kanta da jikin kushin tana lumshe idanunta. Hira suka ci gaba da yi har misalin ƙarfe 12 wani Zama ta kalli Nina tare da faɗin, "Khadija, lafiyarki?" Cikin sauri Nina ta gyaɗa kai, hawaye na taruwa a kwarmin idanunta. Cikin tsira mata idanu Gimbiya Aisha ta furta, "Ko dai bacci kike ji?" Kai ta girgiza hawaye na neman zubowa. Ajiyar zuciya Ami ta sauke tare da faɗin, "Tashi ki je ki kwanta." Kamar jira take ta miƙe, shi ma sa Abdallah miƙewa ya ce, "Sai an jima." Daga haka ya bi bayan ta da ƙyar Nina ta isa fat ɗinsu saboda wani azababben ciwon mara. Jikinta sai haɗa zufa yake yayin da take ji kamar za ta suma. Tana shiga ta zube a kan gadon tare da janye hijabinta kana ta cire kayan, ya rage daga ita sai underwear saboda zafi. Ba jimawa wani wahalallen bacci ya yi gaba da ita. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.